Sai wannan wanda ya turo tambaya, wai yake yana neman cikakken bayani game da wani abu da ya ɗaure masa kai kuma yake neman rikita hankulan mutane game da post da wani malami ya ambaci sunansa yake yi akan sallar tarawi da kuma tahajjud, cewa zuwa masallaci yin waɗannan salloli haramun ne kuma bida'a ce da babu wata falala a ciki, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fitowa masallaci ya yi wannan salloli da mutane ba, haka ma sahabbansa. Wai riya ce kawai take sa ana yin hakan, kuma duk limamin da ya ɗaga murya sai Allah ya yi masa hisabi don ya hana mutane bacci. Malam, dan Allah, cikin rudani ne, amma babu rudani da rarrabuwar kai a cikin wannan tsakanin musulmi. Ba wanda zai yi wannan magana in ba jahili ba. Wanda zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito masallaci ya yi sallar tarawi ba kuma sahabbansa ma ba su yi ba, wannan jahili ne. Sai a sanar da shi. Sai a sanar da shi. To amma yanzu kowa saboda social media zai iya buɗe feji ya rinka turo post. Idan zai faɗa aya wadda zai je ya ɗauko a littafin da aka fassara, sai ya zamanto shi ma malami ne, haka kuma za a rinka faɗa. Akwai wanda so yake a san shi saboda ya zo da wani abu bako. In mutum kana wanda suka zamanto su ne suke karantar da mutane Alkur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke sanar da su hukunce-hukuncen Allah, suke gaya musu Allah ya ce, kuma ake mayar da al'amari na fatawa zuwa wajensu, su ne za su yi magana akan addini. Amma wanda yake so ya samu suna ta hanyar irin post da zai rinka yi ta Facebook, yadda ba za a san shi ba sai da irin waɗannan bakin matsaloli, to dama wannan an san manufarsa, so yake a san shi da wannan. To duk wanda kuma ya so a so shi, a san shi ta hanyar zuwa da wani abu bako a cikin addini, to wannan yana da wannan sai a yi masa addu'ar Allah ya tsarkake zuciyarsa daga cutar da take damunsa. Cuta ce ta zuci. Cuta ce ta zuci da waɗansu ta mutane ta hakan nan suke neman su samu shuhura. Shi kuwa ɗaukaka sunan mutum da shuhura abu ne wanda Allah ne yake yi, abu ne wanda yake Allah ne yake yi. Ka kankan da kai zuwa ga Allah, ka bi umarnin Allah, sai Allah ya baka abin da yake ba mu bayinsa salihai. Kuma menene, wace shuhura zaka nema a duniya? Wace me zaka nema dan duk duniya an ɗaukaka sunanka? Idan kai watsatse ne wajen Allah, me wannan zai amfana maka? Me zai amfana maka? Saboda haka wannan maganganu ne na jahilci da ya wajaba wato mutane su kau da kai gabarinsa, su mayar da al'amari zuwa abin da ulama'ur rabbaniyun suke faɗa. Babu wani alim, babu wani masani rabbani da zai faɗa abin da yake tabbatacce a cikin littattafan sunna da littattafan fikihu ga baki ɗaya ya ce wai wannan bid'a ne kuma haramun ne. Wani littafi na fikihu ya faɗi wannan? Wani littafi na fikihu wanda yake malamai sun rubuta shi shekaru aru aru wanda zai faɗi wannan? Allah maɗaukakin sarki ya mana maganin wannan. Wannan cuta ce, cuta ce a cikin zukata. Babu wanda zai faɗi wannan in ba wanda yake da cuta, in ba wanda yake da cuta a cikin zuciyarsa ba. Allah ya sauke. To sannan wannan ya ce da fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Sauran wannan addu'a Allah ya karɓa, kuma sauran malamai ma su ma su shiga ciki, Allah ya ba su, ya ba mu gabaki ɗaya, ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya ce ni ne ban samu sallar isha ba, sai na yi niyya na bi liman lokacin da aka fara tarawi, sai ya kasance shi limamin sai ya yi raka'a huɗu, sai ya yi raka'a huɗu yake zama. To malam, ya kamata na yi domin cika sallar isha ta? To shi da yake sai ya yi raka'a huɗu yake zama, yana zaman tahiya a tsakanin raka'a biyu ko baya zaman tahiya a tsakanin raka'a biyu? Idan huɗu, sai yayi huɗu yake yin sallama, sai yayi huɗu yake yin sallama. To wannan kun ga sallarsa bata cika ba, domin ya bar zaman tahiya na tsakiya. Saboda haka al'aula wanda yayi wannan da niyyar sallar isha, wannan raka'a huɗu da yayi, abin da ya wajaba yayi shi, ba ma aula ba, abin da ya wajaba wannan sallar da yayi tare da liman ta zamanto nafila. Idan ya ga limamin mai raka'a huɗu ne a straight wanda ba a zama a raka'a ta biyu, to ta zamanto masa nafila, ba za yi ta zamanto sallar isha ba, ba zai yi ta zama don ba yadda zai iya gyara ta. Tunda In ya yi, liman bai yi sahau ba, ballantana a ce shi ya yi sujada qabli a maimakon tahiya da liman din ya bari, wanda ya ce shi bai batta bisa sahau ba, ya batta ne amdan, saboda haka sai ya maida ta ta zama nafila. In an yi sallama ya tashi ya sallar isharsa, ya ƙyale liman da ya ci gaba da raka'a hurhudinsa. Tunda amma da raka'a biyu yake sallama, sai ya bi shi, in liman ya sallama sai ya tashi ya kawo raka'a biyu. Wannan an ruwaito daga tabi'ai su Ata ibn Abi Rabah, duk sun yi fatawa da wannan, cewa idan mutum bai yi sallar isha ba, ya zo ya samu ana tarawi, ya shiga sallar tarawi raka'a biyun da sallar tarawi da ake da niyyar sallar isharsa. Idan aka yi raka'a biyu, liman ya yi sallama, sai ya tashi ya kawo sauran raka'a biyunsa ya yi sallama. Kaga ya samu ladan jam'i da wanda bai samu ba na sallar isha din, tunda ya halatta mai yin farilla ya yi sallah bayan mai yin nafila. Ya halatta a bisa hadisin Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu. Amma yanda ya yi wannan, kamar yadda muka faɗa, sai ya mayar da ita nafila, sannan ya tashi ya sallar isharsa. Sai ya tashi ya sallar isharsa. Amma cewar ya yi sujada ƙabli a maimakon sujadar da bai yi ba, a wannan gaskiya ban ga mahallinta ba, saboda ita sujada ƙabli din ana yi ne bisa rafkanuwa, ba bisa da gangan mutum ya, ba bisa barin abin da yake na sallah ya bashi a bisa zaɓi ba, wanda an halatta a yi a nafila, amma a farilla ba a halatta ba. Shi yasa ne ma waɗansu malamai suke kira irin wannan zaman a matsayin wato wajibai, duk da Imam Malik yana kiransu sunna, amma sunnar da yake nufi yana nufin idan aka batta da gangan to ba ta da babu sallah, idan aka batta bisa rafkanwa za a yi sujada. To ita ce kuma su Imam Ahmad suke kira wajiba, wajibatu sa, don su suna cewa akwai arkan da wajibat da sunan. Malik kuma yake cewa akwai fara'id da sunnoni da mustahabbai. Na'am. To sannan wannan ya ce, malam, ina maka fatan alkhairi, Allah ya tara maka, Allah ya kara maka imani da tsawon kwana, Allah ya raba ka da iyaye lafiya, amin. Duk gaba ɗayan mu Allah ka amsa. Bayan haka malam, akwai wasu ayoyi a cikin kissoshin Annabi Musa da Fir'auna da suka zo a wurare daban-daban a cikin Qur'ani. Da Allah malam, ina so a ƙara fahimtar da ni tafsirinsu. A cikin Suratu Yunus Allah ya bayyana mana cewa babu wanda ya imani da Musa sai wasu zurriya daga cikin mutanen shi. A yayin da a cikin Suratu Ghafir kuma aka hakaito mana labarin wani mutum mumini a cikin ahalin Fir'auna. Kuma menene labarin matsafan da suka kara da Annabi Musa? Shin su ma suna cikin Bani Isra'il ko kuma a cikin mutanen Fir'auna suke? Don haka a fahimtar da ni. Wato babu cin karo a cikin wannan. Ba wanda ya yi imani da Annabi Musa a cikin mutanen Fir'auna, a cikin mutanen Bani Isra'il, a cikin Bani Isra'il, illa zurriyatun min qaumi, illa yara daga samari daga cikin mutanen Annabi Musa, saboda jin tsoron Fir'auna ya fitine su. Amma muminin ali Fir'aun ai shi ba ƙibɗe ne. Haka zalika masu sihiri su ma ƙibɗawa ne. Sun yi imani tunda saƙon da aka aiko Annabi Musa da shi saƙo ne na imani da Allah da barin bauta ma wato gumakan da suke bauta ma da bauta ma Fir'auna. Sannan saƙo na biyu kuma ya saki Bani Isra'il tare da Annabi Musa, ya saki Bani Isra'il su tafi ya daina bautar da su. To su Bani Isra'il su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su shari'a, ya ba mu Annabi Musa shari'a tasu. Amma su mutanen Fir'auna su an nemi su imani ne, su ba da gaskiya, su gaskata Allah. Saboda haka an samu mumini daga cikin 'yan majalisar Fir'auna wanda ya ba da gaskiya da Annabi Musa. Haka zalika masu sihiri su ma daga cikin mutanen Fir'auna ne, su ma sun ba da gaskiya, ba Bani Isra'il ba ne. Amma waɗanda a cikin mutanen Annabi Musa waɗanda kawai suka yi imani a cikin Bani Isra'il sai 'yan tsirari, 'yan samari, su ne suka yi imani saboda jin tsoro. Saboda haka babu cin karo a cikin wannan, da wannan bai cewa su ne kaɗai suka yi imani bai kore imanin sauran ƙibtawa ba. Sannan wannan shi ma ya ce Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai amfani, amin. Tambaya ita ce, malam, mahaifinmu ne Allah ya yi masa rasuwa a cikin wannan azumin, to akwai basussuka da ya bari. To malam, Zai yiwu mu ɗauke masa nauyin bashin ya koma kanmu, shi kuma ya sarayu a kansa? Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya mutu ana bin sa bashi, ransa a rataye yake har sai an biya masa. Dan Allah malam a saka shi cikin addu'a, Allah ya ji kansa da rahama. Amin. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya haska kabarinsa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Idan kuka ɗauki bashi, wannan zai yiwu, a wannan kun kyautata, kun kyautata saboda biya masa haƙƙi da kuma saboda hadisin da ka ambata na cewa ran mutum yana rataye da bashinsa har sai an biya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci ma baya yi ma mutum sallah in akwai bashi har sai an samu wanda ya ɗauki nauyin zai biya bashin. In ba a samu ba ko sai ya ce ku yi masa sallah. Har sai daga baya da Allah ya wasa'a, ya yalwata ma al'umma, ya yalwata ma manzo sallallahu alaihi wasallam, sai yake yin sallah akan kowa. In ma an bashi, amma an ana biyan, in ma ana bin sa bashi, sai ce shi ya ɗauki bashin. Ya ce man taraka dainan, man taraka diya'an, man taraka malan faliwarathatihi, wa man taraka dainan fa ilayya wa alayya. Duk wanda ya bar dukiya, to wannan dukiya tana wajen magadansa. Wanda kuma ya bar bashi, aw daya'an, ko kuma wani nauyi wanda yake a kansa, ana jin tsoron zai tarzauta, zai tozarta, fa ilayya wa alayya, a kawo zuwa gare ni kuma yana kaina. Saboda haka yasa waɗanda suke ba su da shi sai a biya musu daga baitul mal. To shine a ƙarshen al'amari. Don haka a yanzu, har yanzu din, idan babu na baitul mal da za a biya ma mutum, aka samu 'ya'ya suna da shi suka biya ma mahaifinsu, to sun sauke masa nauyi. Ko kuma aka samu wani daga cikin mutanen kirki ya biya, an sauke masa nauyi. Abu ba mu da wannan gatan na baitul mal, ba mu da shi, ba mu da shi. Na'am. Mutumin da
ya mutu da bashi a kansa, wai baya samun daɗin kwanciyar kabari.
To, akwai dai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana yafe ma mutum wanda ya mutuwar shahada, ana yafe masa komai illa bashi. To kaga mai shahada ma an faɗa masa wannan, to ballantana kuma wanda yake, tunda mai shahada a aljanna ransa yake tafiya direct. To amma duk da haka bashinsa zai zamanto nauyi ne a kansa. Amin, Allahumma amin. To za mu tashi a na'am. Wanda idan suka ce sun ɗauki bashin, ai haƙƙin sun, in suka ce sun ɗauki bashin, wannan ya zamanto nauyi a kansu, dole su nemo su biya. Kuma irin wannan shine wanda yake halatta mutum ya yi roƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Qabisa yana cewa roƙo baya halatta sai ga ɗayan mutum uku. Daga ciki ya ambaci wanda yake ya ɗauki hamala, shine nauyi, kamar shine ya ce zai biya bashin da yake kan wani. To wannan in bai samu yadda zai biya ba, ya halatta ya tambaya har ya samu domin ya sauke wannan nauyi. Idan mutum ya lizumta ma kansa, ya lizumce shi.